Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku.
My Bestie's Husband kashi na 27. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban wannan labarin naku na Mijin Aminiyata, wanda Fauziya Tasiu Umar ta wallafa. Awal Asa ni nake karanta muku, sai ku biyo mu a cikin shirin.
Saurin zama Jamal ya yi saboda cikin kwanakin nan kalamanta suna sanya shi cikin tunani. To amma Alhaji Hisham ya ce ita ƙanwar matarsa ce. To me yasa kalamanta suke kama da wacce wani abinta ya ɓata ne? Kullum tana saɓa lambobi, idan an tambaye ta sai ta ce GM ɗinta ya mutu. Kuma idan ta zauna sai take kalamin da suke nuna wani abu saɓanin haka. Zuba idanunsa ya a kan hoton Jafar da ke maƙale ƙato a reception ɗin, ya zuba wa Mahir ido yana nazarin wani abu. Hakanan ya ji zuciyarsa na raya masa wasu abubuwa, duk da ya daɗe yana ƙoƙarin bijirar da su a nan sun ƙi barinsa. Miƙewa ya dube ta, ga mamakinsa ita ma hoton ta kafe da ido, ko ƙiftawa ba ta yi. Kama hannunta ya ce, "Kin san shi ne?" Numfashi ta sauƙi mai ƙarfi, ta yi murmushin yaƙi ta ce, "A'a. Kawai da na kalli hotonsa sai na ga yana min yanayi da wani da na sani shekarun baya, amma fa na kasa tuna inda na san shi, ƙila ma a hanya na taɓa ganinsa. Sake shiga ruɗani ya yi bayan ya raka ta ofis ɗinta ya koma nasa cike da tunani. Mamaki gami da zulumin wannan abin yana ba shi ciwon kai. Wayarsa ya ɗauko ya lalubo lambar yayansa ya danna masa kira, ringin biyu ya ɗaga. Muryarsa a kasale ya ce, "Me kuma yake faruwa, Jamal?" Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Abubuwa da dama suna faruwa fa, Prince. Ka yi ƙoƙarin ka zo Neja, gida ya rikici. Gefe kuma da wani rikitaccen abu da yake sa ni tunani da shiga zulumi." Tashi ya yi daga kwanciyar da ya ce, "Jikin bare-bari ne ko kuwa wani abu ne daban?" Shiru ya yi na ɗan lokaci kafin ya ɗago ya ce, "Mai martaba ya matsa min na yi aure, har yana iƙirarin idan ban kawo ba zai zaɓo min. So ni kuma wacce nake so ta ƙi bani dama, a ƙarshe ma ta dasa min kokonto. Yaya, ina son ta sosai, amma na fi jin tausayinta, ta yi losing memory ɗinta gaba ɗaya. Ba ta iya tuna abin da ya faru da ita shekara 3 baya, sai dai wani lokacin takan so tuna wani abu, amma ba ta samun dama. A farko ina ɗauka kama ce kake yi kawai da Mahir, amma yanzu na fara tantamar hakan. Ina jin a raina kamar ba kama ba ce, jini ne. Yaya, don Allah ka zo ka ganta, ko ka cire min kokwanto, ni ma na samu salama." Shiru Jafar ya yi kamar ba zai ce komai ba, sannan ya magantu da cewa, "Ba na mararin sake shigowa Naija har ƙarshen rayuwata. Jamal, ba ni da wani abu da ya yi min saura da zan kalla na ji daɗi. Komai na kalla damuwa yake ƙara min, amma kaga ka manta da lamarin yarinyar, ka nemi wata ka aura." Katse shi yayi da cewa, "Ni fa ba hakan ne damuwata ba, damuwata ka bani dama na gabatar maka da ita." Katse shi yayi da cewa, "Dakata dalla malam, idan ka gabatar min da ita me zan yi maka? Kai ne hakan ya kama saboda kai kake nema a gurinta, ni ba na shiga sharafin wani, ka yi naka na yi nawa kawai." Ƙit ya kashe wayar cike da takaici. Shi ma Jamal ransa ya ɓaci sosai, yana mamakin baƙar kafiyar Jafar. Da gaske duk ya mai da kansa majanuni. Duk wani abu mai amfani idan aka zo masa da shi sai ya kama faɗa kamar an ce masa shiga wuta. Tun daga wannan ranar Jamal ya mayar da hankalinsa wajen bincike bisa lamarin Rafi'a da kalamanta, inda a gefe guda kuma yake ƙoƙarin samo wani abu da zai tabbatar masa da zarginsa. Yau dai tsoro ya cire kasantuwar Asabar ce, Rafi'a ba ta aiki, ya sa shi shiryawa ya nufi gidansu, ya kuwa ishe su a falo tana ta tsokanar Bari'a da cikinta ya fara girma. Alhaji Hashim shi ma yana taya ta. Kasantuwar Jamal ya zama ɗan gida ya sa shi zama kusa da Rafi'a yana duban Bari'a ya ce, "Antinmu, ya nauyin jiki kuma?" Hararsa ta yi ta ce, "Gulmamme, yaushe rabanka da ka zo ka duba ni?" Shafa kansa ya ce, "Wallahi abubuwa suka yi min yawa, so ba ni da lokacin kaina ko hajiyata." Hararsa ta yi ya yi murmushi tare da kwantar da kansa a kafaɗarta ya ce, Ɗan ƙara harara ta, kin ji? Dariya suka yi, inda ita kuma ta yi murmushi kawai. Ya haɗa su ita da shi da Mahir ya ɗauke su hoto. Ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Zuwa zan yi a wanke min shi nake kallonsa tun da kin ƙi aure na." Ita dai bata ce komai ba, ta miƙe ta shige ɗakinta. Zuwa yanzu tausayin Jamal yana neman yi wa zuciyarta illa. Kwanciya ta yi ranta babu daɗi, ta rasa me yake sa ta damuwa kwanakin nan. Tana jin kewar mutane da yawa kuma sukan yi mata gizo a idonta, sai dai ta kasa tuna su waye. Idan abin ya dame ta sai ta tasa kuka kawai, haka iyayen riƙon nata za su yi ta rarrashinta har dai ta yi shiru. To yau ma duniyar da ta tafi kenan. Ganin kanta ya fara ciwo ya sa ta tashi ta ɗauro alwalar la'asar, ta yi sallah, ta ci gaba da laziminta zuwa wani lokaci mai tsayi. Sannan ta tashi ta nufi kicin ta ɗora musu abinci. Sai bayan magariba ta gama girki ta jera a dining, sannan ta koma ɗakinta tana duba wani littafi, tana jin nishaɗin karatunsa. Wayarta ta yi ringing, sai da ta katse sannan ta janyo ta aka sake kira. Ta ɗauka ta ga lambar da ke yawo a saman sensor ɗin, ta ja tsaki. Abokin Alhaji Sham ne, Alhaji Hassan. Ya takura mata, ya hana ta sakat. Yo ba don ma abinsa ba, ta ƙi amsar saurayi sai shi mai mata har da yara. Kashe wayar ta yi gaba ɗaya, ta kwanta tana ci gaba da bincikenta. Bayan ta gama ta miƙe ta yi isha, ta fito falon ta zuba abinci, ta koma ta ci a ɗakinta. Sannan ta gyara kwanciya tana mamakin kanta a wannan kwanakin abubuwa suna cakushewa kwanyarta. Da zuciyarta ta kasa samo mafita sai addu'a da take yi, Allah ya kawo mata mafita cikin rayuwarta. Tun da asuba Hajiya Fatsum ta tashi jikinta da sauƙi, sai dai surutan da har yanzu ta ƙi ta bar su. Tana kula a ɗakin da aka bar mata, duk gidan babu mai zuwa gurinta. Hatta yaranta mata sun ce ba za su iya ba sai Hajiya Inna da Jamal idan yana gari. Zuwa yanzu abubuwa ne suke damun zuciyar kowa da yake makusancinta. Musamman Jamal da su ba daɗin surutun mahaifiyar tasa yake neman zautar da tunaninsa. To yau ɗin ma kuka take yi tana kiran sunan Bilkisu, tana gunji, tana cewa ni ce na raba ta da ɗanta kuma na sa aka kashe ta a asibiti. Ni ce na raba shi da matarsa da ɗansa, na haukata ta ta shiga duniya. Mota ta yi gora a kansu, ni ce, ni ce komai, ni ce, amma ban san waye masa farraƙu da mu ba. Ban san ya aka ya daina sona da tausayina ba. Jafar, ka zo na feɗe maka buri. Rufe mata baki Hajiya Inna takan yi ta ce zafin ciwo ne yake sa ta surutu. Sai dai Jamal ya shiga cakwakiyar tashin hankali domin kuwa ya san banza ba ta kai zomo kasuwa. Tabbas in ka ji gangami da labari. To yau ɗin ma hakan ce ta faru. Tunda ta tashi take kiran Bilkisu, Jafar, Rafi'a, kowa mamaki yake, to wace ce kuma Bilkisu? Sai bayan sun gama gyara ta sun fita, Jamal ya duba Hajiya Inna ya ce, "Wai wace Bilkisun da bare-bare ke yawan kira ne?" Numfashi ta sauke ta ce, "Ban san ta ba, kafin zuwa na gidan nan aka yi ta. An ce ta haihu ne, ta haifi ‘ya mace. Kwana 3 da haihuwar aka shiga ɗakinta aka ga tana fitar da dafara, alamun wani abu ya faru, nan aka yi asibiti da ita. Ana zuwa asibitin aka gano guba aka bata a kunun kanwa. So a wannan rana dai Bilkisu bata kwana ba." Shi kuma mai martaba lokacin yana tsakiyar gwasaki, bai iya ɗaukar mataki ba, da aka so tsawaita bincike ma hana waye, shine aka ɗauki yarinyar aka ba wa Hajiya Fatsu, lokacin ita ma ta haifi Jafar, don dama rana ɗaya aka haifi Jafar da yayarku Nafisa. Wannan dalilin yasa suka taso tare, iyakar abin da na sani kenan. Jinjina kai ya fice daga gidan, kai tsaye gidansa ya nufa, ya yi wanka, ya yi sallah. Ya ɗauki waya ya fara danne-dannensa. Cikin sa'a kuwa ya tarar da yayan nasa a online. Suka gaisa, ya tambaye shi mutanen gida, shiru ya ɗan ratsa kaɗan. Dabara ce ta faɗo wa Jamal, ya lalubo hotonsa da Rafi'a ya tura wa Jafar ya ce, "Yaya, ga surukarka, ka sa mata albarka. Ina jin yarinyar nan ko bata amince ba zan aure ta, in dai za ta zauna da ni." Cikin Jafar ne ya kaɗa, ya miƙe zaune da sauri cikin tsananin tashin hankali da mamaki. Ya kira wayar Jamal ya ɗaga ya ce, "Ina ka samu hoton Rafi'ata?" Miƙewa shi ma Jamal ya cikin sharƙewar murya ya ce, "Da gaske ka santa yaya? A ina? Ka santa? Me alaƙar ka da ita don Allah?"
Kit Jafar ya kashe wayar tsabar kiɗima da tashin hankali. Ina Jamal ya san Rafi'a, dama ashe bata mutu ba. A ina ta ɓoye wa ganinsa tsayin waɗannan shekarun, kusan an tafi 4? Me yasa ta kasa nemansa a halin tana raye, kuma ta san shi ma yana raye? Tambayoyin da yake ta jera wa kansa kenan babu amsa. Dole ya sa ya miƙe ya fara neman lambar mai martaba. Bugu biyu ya ɗaga ya fara zayyane masa abin da ke faruwa. Mai martaba ya yi hamdala ya ce, "Dama da safe nake son kiranka, ko me kake ka bari ka taho gida, abubuwa fa sun lalace, ina buƙatar ganinka da gaggawa." Sai da gabansa ya faɗi da mai martaba ya ce dole ya taho gobe, ya san wannan kiran ba shi da mafita, shi ya sa ya ajiye wayarsa. Ranar bai rintsa ba kamar yadda Jamal ma bai rintsa ba. Ita ma Rafi'a da bata san me yake faruwa ba bata rintsa ɗin ba, saboda wani azababben ciwon kai da ya yi mata dirar mikiya. Tun daren take juyi har gari ya waye, sannan ya ƙara ta'azzara har ya kai ta ga ficewa daga hayyacinta. Da safen kuwa Alhaji Hashim ya kira Jamal yake faɗa masa abin da ke faruwa. Duk da yadda ya kwana da mutuwar jiki bai iya sharewa zuwan ba, haka ya nufi gidan suka ɗauke ta sai asibiti. Suna tafe yana tunanin tashin hankalin da yake tunkaro shi, in dai ya kasance Rafi'a ta zama matar yayansa. Da gaske shi yanzu meye makomar ƙaunarsa gare ta. A asibitin ma kasa hasala mata komai yayi, ya haɗa ta da wasu likitocin suka duƙufa a kanta, shi kuma ya duƙufa tunani lokaci zuwa lokaci yana share hawaye. Dole ta tabbata Rafi'a ba tasa ba ce kenan. Haka ya yi na a zaune, ruwa ya kasa haɗiya, bai ji sanda aka turo ƙofar ba. Sai ji ya yi an janye hannunsa daga tagumin da ya ɗaga kai tare da miƙewa da sauri. Suka rungume juna ya ce, "Duk wani abu mai mahimmanci ya gaza kaiwa mai mahimmanci da zai sa ka taho takanas saboda shi, amma wannan ya kai tabbas da ka san hakan, da tun farko ka zo ka raba ni da ita, ba sai da zuciyata ta saba da son ta ba. Duk da ita ba ta taɓa sona ba, kullum kai ne a bakinta, kai ne take ambato, ko da yake ta manta da siffarka ta zahiri, amma ba ta manta da yanayinka na baɗini ba. Yaya Jafar, me yasa ka bar ni na saba da matarka da ɗanka? Saboda me tsananin da nake ji ba zan iya rayuwa babu su ba." Shafa bayansa ya janye sa daga jikinsa ya zaunar da shi ya ce, "Ka yi haƙuri Jamal, haka Allah ya tsara mana, tunda na yi rayuwa mai tsayi babu su, kai ma za ka saba har ma ka manta da su. Kai baka san wace Rafi'a ba, ni na sani ina son ta da jikina da zuciyata da ruhina, ba zan taɓa amfanuwa babu ita ba. Kai shaida ne." Miƙewa ya zai fice, Jamal ya riƙo shi ya ce, "Suna cikin asibitin nan ba ta da lafiya tun safe." Daga haka suka fita suka nufi ɗakin da Rafi'a take kwanci, Anti Bari'a tana zaune a gefenta. Suka yi sallama ta amsa tare da miƙewa ta dubi Jafar, ta dubi Mahir da ke wasa, mamaki ya kama ta, ta matsa ta ɗago Mahir ta ce, "Ka yi gaskiya Jamal, idan da Mahir ɓataye aka tsince shi, aka ga yayanka ya zo wucewa a hanya, za a ce masa ga ɗanka, ikon Allah kenan." Murmushin yaƙe Jamal ya yi inda tuni Jafar ya wuce inda Rafi'a ke kwance, ya zuba mata ido cikin tsananin tausayin kansu da godiya ga Allah da ya sada su a duniya ba tare da ɗaya cikinsu ya mutu ba. Hannu ya sa ya shafa kanta kawai sai ya faɗa jikinta ya rushe da kuka mai sauti yana cewa, "Ashe mafarki na gaskiya ne Rafi'a, kuna raye ke da ɗana, kuka watsar da ni, kika ƙi nema na, kika ƙi waiwaya na ni da iyayenki, kika bar ni cikin zulumi da ciwo mara magani. Rafi'a, me yasa kika ƙi nema na don Allah har yaronmu ya yi girma haka?" Ajiyar zuciya ya ji ta ja mai ƙarfi, wacce ta sada hancinta da wani ni'imtaccen ƙamshi da ya fara tariyo mata wasu abubuwa da suka faru a baya. Ai kuwa sai ta miƙe ta angaje shi da sauri tana faɗin, "Wayyo, inna lillahi, za su haukata ni. Jafar za su raba ni da kai, Hajiya bare bari da Bestina, Jafar riƙen." Rufe mata baki yayi da sauri tare da rungume ta ya fara tofa mata addu'o'i. Sun ɗauki lokaci a haka tana maƙale a jikinsa. Kafin ta janye ta buɗe idonta tar a cikin nasa, shi ɗin ma itan yake kallo. Ta ja ajiyar zuciya tare da ɗaga hannu ta ce, "Alhamdulillah da wannan mummunan al'amari ya kasance mafarki." Sai kuma ta fara bin ɗakin da kallo, kowa ita yake kallo, ta shafa cikinta tare da sake kallonsa ta ce, "Jafar, ina jaririna?"
Ina Hajiya Inna? Ba a ɗakinta nake ba, me ya dawo da ni asibiti? Ba ni da lafiya ne? Matsawa ya gabanta ya riƙo ta daidai lokacin da Mahir ya taso, ya taho ya riƙe ƙafafunta ya ce, "Momi, kin ga abban nan yana kuka." Juyawa suka yi ga Jamal, da gaske hawaye sosai suke zuba a idonsa. Kallon Jafar ta ce, "JM, kuna kama da wannan mutumin, waye shi?" Da sauri Anti Bari'a da Jamal da Alhaji Hashim suka kalli juna. Alhaji Hisham ya ce, "Alhamdulillah." A hakan ma wato da tunanin farko da ya dawo sai ya kore sabon tunani, ya aka yi haka ne, wai me ya faru? Nan Jamal ya kwashe komai ya faɗa su Jafar abin da yake faruwa da dalilin haukacewar Rafi'a. Ai kuwa ta yi kuka sosai tana jinjina girman abin. Ba ta yi tunanin hakan ba ta ce, "Kun cuce ni Hajiya ke da Na'ima, ban taɓa tunanin rashin imaninku ya kai haka ba. Me na tsare muku da kuka cutar da ni haka? Allah ka sani, wallahi ba zan taɓa yafewa ba. Allah ka bi min haƙƙina da gaggawa, sun raba ni da mijina, sun raba ni da iyayena, sun raba ni da garina, sun raba ni da hankalina. Allah ka yi min daidai da abin da suka yi min." Sake kamo ta Jafar ya ta lafe a jikinsa tana shafa bayansa tana ci gaba da kukanta ta ce, "Ba su cutar min da kai ba ko mijina? Ina su abbana da ammi, ina hajiyata da Karimatu? Wayyo mijina, sun cutar da mu, ni kam ko ka yafe wa hajiyarka wallahi ba zan yafe mata ba." Shi ma hawaye yake yi, bai ƙara tabbatar da ya yi missing ɗin wani ɓangare na rayuwarsa ba. Sai yau babu mata babu ɗa, kai waɗannan mutanen sun ta gayyara shi, ba haka suka zo ganinsa ba, shi ma ba zai yafe ba. Sun daɗe suna koke-kokensu, sauran mutanen ɗakin suna taya su kafin da ƙyar suka yi shiru daidai lokacin da Jamal da mai martaba da Abba suka shigo. Bayansu kuma Ammi ce da Hajiya Inna. Tuni Rafi'a ta saki Jafar ta kwasa ta yi gurin Abba da gudu ta faɗa jikinsa ta sake rushewa da kuka. Hajiya Inna ce ta kalli Hashim ta ce, "A'a Hashim, ya aka yi haka? Dama a gurin Rafi'a take? Ya aka yi banganta ba? Wata na 3 fa da zuwa gurin yaya Rakiya, na yi sati guda." Shafa kansa ya ce, "Haka Allah ya nufa mama, in za ki tuna lokacin aina ce ki zo gidana, kika ce sai Bari'a ta haihu, sauri kike da kin zo, kila da tuni ba wannan zancen ake yi ba." Nan aka ringa mayar da magana, ita dai Rafi'a tana kwance jikin Ammi tana kallon Jafar, shi ma itan yake wa kallon ƙwarilla, ta yi ƙiba ta yi wani kyau, alamun hankalinta a kwance yake, saɓanin shi da yake a koɗe, sai tsayi da dogon hanci kawai, amma duk wanda ya gan shi ya san a buƙace yake. Daga nan sallama aka rubuta mata suka ɗunguma sai family house ɗinsu. Alhaji Hashim nan fa aka yi ta mayar da yanda aka yi. Shi dai Jafar ji yake yi kamar ya ce yana son ganawa da matarsa. Mahir kuwa tunda suka taho yake hannunsa yana jin ƙaunar ɗansa tana ratsa shi tare da tausayinsa. Duk shirin gatan da ya yi wa rayuwarsa da ta ɗansa an rushe masa shi. Ɗansa bai san shi ba, sauƙin ma da yake ya san ƙaninsa, sun shaƙu sosai. Mahir da ɗan banzan surutu, idan ka tambaye shi ina abbansa sai ya ce da abba baƙi ne abbansa, amma yanzu abba fari ne abbana. Dariya Jafar ya ce, "Yaro ka san gaskiya, ni na sha wahalata da wannan uwar taka. Tun daga neman aurenta kawo cikinka da laulayinka, kawo yanzu ban huta ba, ƙanne nawa kake so a maka?" Sai ya dunƙule yatsansa babba ya nuna huɗu, kowa dariya yake suna yabawa da wayan yaran.
A nan zan dakata a shirinmu na yau, sai ku tara a shirinmu na gaba don jin yadda za mu karkare da wannan labarin naku na My Bestie's Husband wanda Fauziya Tasi Umar ta wallafa. Awwal Asa nake karanta muku a Taskar Hausa Novels.